Tasiri wajen shiga jikin mata, ya za mu yi mu gane su a shari'a, ya za mu yi mu ba wa kanmu kariya kada su shiga jikinmu, sannan in sun shiga jikin ya kamata a yi don a gane cewa larurar aljani ba larura ce ta mu'amala da gidan boka. Boka bai isa ya cire aljani ba, sai dai ya kawo shi. Kuma haɗarin mu'amala da irin waɗannan bokaye matsafa masu sihiri a rayuwar ya mace, alaƙarta da shi akwai haɗari ba ƙaramin haɗari ba. So ina fatan insha Allah yau za mu kammala, sannan sai mu ƙarasa raba tallafi da kyaututtuka da za mu bayar wa 'ya'yanmu marayu. Za ku ga lokacin da na shigo ba ni kaɗai na shigo ba, muna da manya-manyan baƙi da suka zo, manya-manyan malamai daga jihar Kano sun kawo mana ziyara daga babban majalisin malaminmu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da yake Gombe. To sun mu ma nan sun kawo mana ziyara ta yan uwantaka, wanda shekaru da yawa sun kasance suna kawo mana wannan ziyara. Insha Allah idan an zo su za su ba wa wannan ‘ya'ya marayu kyaututtuka insha Allah ta'ala. Muna musu lale maraba, muna musu sanda zuwa. Allah ya sa mu dace. Jiya mun yi magana akan duniya ta aljanu da duniyar mutane da duniyar mala'iku. Muka ce mutane Allah ya halicce su asalinsu annabi Adam daga ƙasa taɓo. Mala'iku Allah ya halicce su da haske. Aljanu kuma da shaidanu Allah ya halicce su da wuta. Wa khalaqal janna min marijin min nar. To halittan aljanu da wuta ɗinnan yana da tasiri na irin abubuwa da suke yi na cutar da mutane da shiga jikin mutane da irin taurin kai da aljani yake da shi. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. So duk mutum, duk halittar da Allah a ce da wuta yayi ta, yadda na gaya maka wannan, duk halittar da aka ce da wuta aka yi ta, ai kun ga za ta yi wahala sha'ani. Sai dai mai addu'a Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu daga shafan aljani da cutarwarsa. Mun tattauna akan samuwar aljanu, akwai su ko babu su. Mun yi magana akan maganganun malamai, wasu ma da suka ce babu su kwata-kwata, da wadda suka yadda akwai sun amma ba irin yadda muka fahimce su ba da sauransu. Muka kuma ingantar da cewa lalle akwai su. Muka kawo muku ayoyi na Alƙur'ani da suke nuna samuwar aljanu. Ƙur'ani ya yi magana akan aljanu. Sannan muka kawo muku hadisan annabi suke nuna lalle akwai aljanu, shaidanu, da kuma maganganun malamai da suke tabbatar da haka, da hadisi da ya nuna cewa lalle ana jin ko ana ganin aljanu, amma ya kawo kare da jaki. Idan kun ji kukan kare da kukan jaki, ku nemi Allah ya tsare ku, saboda suna ganin abin da ba kwa gani. Zakara, annabi ya ce zakara yana ganin mala'ika. In kun ji kukan zakara to ya ga mala'ika ne. Idan kun ji kukan jaki ya ga shaidan ne. Kenan tunda suna ganin shaidanu aljanu, to kenan akwai su kenan. Muka yi bayani bambancin shaidan da kuma aljani. Me alaƙar shaidan da aljani? Abu ɗaya ne ko kuwa akwai a bambanci? Muka kawo maganganun malamai, shin su aljanu shaidan ne asalinsu kamar yadda mutane annabi Adam shine asalinsu?
Wasu suka ce a'a, shi shaidan dai yana cikin aljanu ne, shi ya yi rayuwa cikin aljanu, ya yi rayuwa cikin mala'iku, wani ne daga cikinsu. Muka kawo magana Ibn Taymiyya, shi yana da ra'ayin cewa, Allah rahama, cewa ash-shaytanu aslul jin, shaidan shine asalin aljanu, kamar yadda annabi Adam shine asalin mutane. Duk wannan shi ma duk mun tattauna in za ku iya tunawa jiya ko, kamar yadda ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa. Mun yi magana akan abincin aljanu, muka ce aljanu suna ci suna kuma sha, kuma akwai maza akwai mata a cikinsu, suna idraki, suna iya riskan abu, suna ganewa. Sannan da irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya je ma yayi musu wa'azi, har wa'azi ya je musu, muka ce shi ma annabi ne na aljanu kamar yadda yake annabin mutane ne. Da maganganun da annabi ya hani akan kama ruwa da yin tsarki da abincin aljanu shine ƙasusuwanmu da kuma kashin dabbobinmu, abincin dabbobinsu. To yau karatunmu na gaba inda za mu tashi shine a ina ake samun aljanu, ina ne wajen zaman aljanu. Shine ake cewa masakinul jin, majalisul jinni da kuma amakinul jinni. Almasakin wal majalis wal amakin wurare ne duk daban-daban da ake iya samun aljanu. Babi na ilimi ya kamata mutum ya sani, don idan zai mu'amalanci wannan wuri to ya sani akwai baƙi a wurin. Wani lokacin rashin sanin ina suke zaune to yakan sa sai ki ga mace ta je ta faɗa, aljani ya kama mata ƙafa ko ya shiga jikinta ya ta cutar da ita. Na farko dai malamai sun ce aljanu suna zama a wannan ƙasar nan farfajiyar duniya, ƙasa da muke zama a ko'ina a ƙasa, to ana iya samun su. Akwai inda mutanen kirki a cikinsu suke zama, na banza ba sa zama a wurin. Akwai inda da na banzan da na kirkin kuma duk suna rayuwa. Amma inda aka fi samun su aljanu, ana samun su a wurare kamar daji. Daman sananne ne kowa in an ce a cikin daji akwai aljani a jeji, daman ba sai an yi dogon sharhi ba. Duk inda daji yake, gonaki ne, kwazazzabai ne, ana samun aljanu. Da kuma rusasshen guri kamar kufai, wurin da da mutane sun yi amfani da shi sai suka daina amfani da shi, to aljanu suna dawowa su zauna wurin. Gida ne, a'a wani kango ne, a'a wajen wani zama ne, a'a wani fili ne, a'a wata tasha ne. Duk inda mutum ya zauna ya bar zama a wurin, za a ga wurin kamar a rushe yake. To su kuma aljanu nan suke za su tare. To sai a kiyaye yayin da mutum zai iya yin alaƙa da wurin, to sai ya kiyaye. Ana samun aljanu a wurare waɗanda suke na najasa, mawadi'un najasati. Duk wata ƙazanta, duk wani wurin ƙazanta, to aljani yana zama wurin. Kamar bola, juji, kwata, gurin jini, wurin ƙazanta. Ko a cikin gidanki ne kike tara bola, kike tara juji a gida, irin masu yin juji a gida ɗin nan a ƙauyuka, a samu wani wuri ana tara juji. To ɗaya daga cikin illarsa shine ana tara aljanu, shaidanu suna cincirindo, suna haɗuwa wurin. Yan ƙasusuwan da kuke zubarwa suna cinyewa. Kashin dabbobinku suna zuwa su ɗiba su kai wa dabbobinsu, don shine abincinsu. Kun ga samuwar juji da bola da irin masu ajiye dustbin Wurin zuba shara a cikin ɗaki, ki ga mace ɗakin da take kwanciya da mai gidanta akwai kwandon zuba shara, wai ana ganin wannan burgewa ne. In an tofar da yawo, in an cire tishi, in an yi kaza a ta tarawa a ciki, to akwai shaidanu a wurin. So in ma za a ajiye, a rinka ajiye shi a ɗan nesa kaɗan. Mutum ya zo ya shimfiɗa kansa a gadonsa, daidai kansa sai ya sa kwandon shara a wurin. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Sannan ana samun aljanu a hammamat, banɗakuna, da na wanka da na tsuguno duka. Duk inda banɗaki yake akwai aljani, shaidanu, musamman masu cutarwa. Shi sa manzo Allah ya ce kullum idan za a yi addu'a, idan za a shiga banɗaki a yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ya Allah ka tsare ni daga aljanu maza da aljanu mata. Ashe waɗanda saboda ci gaba da wayewa da burgewa suke yin banɗakuna na zamani a cikin ɗakunan da suke kwanciya, to su sani dai suna gayya, sun gayyato shaidanu a kusa da su. Shi yasa za ku ga tsarin gini na da da aka waye a da, za ku ga akwai banɗaki kusa da ɗaki, amma ba a yin banɗaki a cikin ɗakin da ake kwanciya. To amma yanzu wannan karatun da wannan bayanin ba gane shi za a yi ba, saboda zamani ya kawo burgewa ne kai banɗaki kusa da magadanka, ka buɗe ka shiga, ba ka kana kwance ka shiga ka je kai kashi a kusa da kai, kuma ka dawo ka kwanta, kai fitsari a wurin, kai bayan gida a wurin. Kuma wai zamani ya kawo wannan shine birnantaka ɗin da burgewa, wai har ma ce ake wai safe content, wai a haɗe komai, shinkafa da wake da miya da yaji a haɗe, dab da dab kenan. To wannan baya hana zamananci da birnanci da yasa ake wannan abun, baya hana kuma samuwar shaidanin. Da haka lalle dai ku sani duk inda akwai banɗaki to akwai aljani a wurin. Shi yasa za ga mutane yawanci sai ganin ce ai Alhaji ya shiga banɗaki ya faɗi, ai wannan ya shiga banɗaki ya faɗi, hawan jini ya jefar da shi. Ba wani hawan jini, shaidanu ne da suke cikin banɗakuna, kuma yawanci ba addu'a ake ba. Me yasa hawan jinin bai jefar da shi a ɗakinsa ba, a ƙofar gida ba, sai a banɗaki? Abu ne ya haɗu ga hawan jinin ga kuma shaidanu, kuma ana shiga banɗakin ba addu'a. Sai ga mutum ya faɗi ya samu paralyze saboda ya faɗi a banɗaki. Galiban duk wanda ya faɗi a banɗaki sai ku ji ana ce ya samu paralyze. To me hikimar haka? Saboda gidan ƙazanta ne kuma akwai shaidanu mugaye a ciki. Sai su haɗu, in mutum suka ture shi ya faɗi, suka ɓangire shi, sannan kuma su fasa ɗan abin tsugunan. Ku duba wani abin tsugunan da ake zama a kai, in ya fashe shi kuma alkawarinsa sai ya yanke maka duwawu. Yanka yake na fitar hankali, jini yake fitarwa, yankansa ya fi na wuƙa wallahi. Wannan abu ku duba kuma ɓatan basira, har yanzu ana nan ana ta amfani da shi. Wani abin tsugunan maimakon a rinka yin na roba wanda duk yanda za a yi ko ya fashe ba zai cutar da kai ba, ko a yi wani na silba haka, ko a yi wani na ƙarfe da za a dan sa masa soso soso haka. Amma ina wannan ɗin dai abin tsugunan nan wani shekara sama da 100 da shi ake amfani, har yanzu wayewa bata so ta kawo aka canja ba, sai waɗanda Allah ya sa suka fahimta. Amma yana da illa ba ƙaramin illa ba wannan abin tsuguno na ban ɗaki, musamman wanda ake tsugunawa a kansa ɗin nan, yana da haɗari. Yana yin expire ba san yayin expire ba. Mu Hausa Fulani daman ɗabi'ar mu ma ba mu fiye ma canja wannan abun ba. Sai ki ga abin tsugunan ban ɗaki shekararsa 18, babanki a kai ya zauna, mamanki ita ma ta mutu a kai, ko ma kun zo har da jikoki ma kowa ma nan yake zama, kuma ba a canja shi. Wata rana ana zama mai nauyi, irin mata masu nauyi ɗin nan, tana zama sai dai ki ji fas, aljani da ya buge shi sai ya fashe shi kenan, sai ki ga yayi yanka mutum, kashe mutane yake. Muna ta faɗa muna maimaita, ya kamata kamfanoni su yi tunani ya za su canja wannan barna, wannan abin da yake cutarwa ya isa haka, a canja wani a sa wani wadda ba shi ba. Dama mene a zauna ne kawai a kai kuma a flushin ɗin ruwa ya wuce, roba ma za ta iya yi ai, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, wani ƙarfe ma mai ƙarfi in aka lailaye shi aka gyara shi, aluminium ma zai iya yi duka. To ga an haɗu ga shaidanu a ciki, sai su ta kwala mai guduma, yana ta fashe yana yanka mutane duwawu.
Wani da ya faɗi ya keta shi, wallahi abin baya ganuwa, duk duwawunsa ya yanke masa shi gaba ɗaya. Ana ta fama, kin ga wannan ai bai yi ba. To Allah kiyaye mu. To ku rinka yin addu'a idan za ku shiga ban ɗaki. Lalle a ban ɗaki akwai aljanu. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'isi. A faɗa ji. To kar wacce ta shiga ban ɗaki ba ta yi wannan addu'ar ba. Da manyanmu da yaranmu, har yara ƙanana a koya musu. Sannan idan an fito kuma ana cewa ghufranaka, ghufranaka, a faɗa ji. Shikenan kun ga ba wahala. Wannan na shiga, wannan na fita. Kuma haka annabi yayi, za a samu ladan bin annabi, kuma za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma mu je mu zauna ana ta buge mu a banɗakunan mu. Mutum ya shiga banɗaki ya faɗi ya fito da karkataccen baki. Ya shiga banɗaki lafiyarsa amma ya fito da shan inna, rabinsa ya shanye gaba ɗaya har ya mutu a haka. Kuma wai a banɗaki. Kullum mutane sun kasa ganewa me yasa sai a banɗaki ake yawan faɗuwa a banɗaki. Akwai shaidanu ne a ciki. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Dukkan wurare kamar irin makabarta ma akwai aljanu. Almaqabir, almaqabiru masakinul jinni wa amakinul jinni. Duk inda makabarta take to tabbas akwai aljanu, akwai shaidanu. Saboda ai wuri ne wadda shiru yake, dan adam bai fiye zuwa ba sai da larura. Sannan suka ce duk wurin da yake ba a fiye zuwa wurin ba, ana dadewa dan adam bai zo wurin ba, to aljanu suna mamaye wurin da su da 'ya'yansu, su gidajensu, su komai da komai. A malamai suka ce hatta gida a cikin gidan mutum, irin mutum ya gina gida mai ɗakuna da yawa, daga shi sai matarsa, sai ya gida mai ɗakuna 7, 8, 9, 10, wani ma gidan ma falo ma kaɗai ya kai guda 5, amma fa ɗan boko ne, daga shi sai matarsa ƙwaya ɗaya da 'ya'yansa ƙwaya 2, kuma su ma suna boys quarter, amma ga ɗakuna na alfahari ba amfani da su. Idan uwarsa za ta zo gaishe shi, wallahi sai zai mai da ita boys quarter, ba za ta kwana a gidan ba. To duk wannan ɗakunan da aka gina su da faluna da faluka da aka yi, to me amfanin su? Ba wanda yake kwanciya a ciki, aljanu ne suke kwanciya. Haka malamai suka ce duk ɗaki da aka ja aka rufe shi ba kowa a cikinsa, to wallahi tallahi shaidanu suke zama a cikinsa. To kun ga akwai haɗari kenan. Kun ana ganin kamar birnantaka ne, ana ganin kamar wayewa ne, an yi alfahari an gina gidaje manya-manyan ɗakuna, duk an sa kwaɗo an rurrufe gida. Ki ga ƙato sai ga mata ƙwaya ɗaya hajiya ita kaɗai take mulki a gidan. Ta ƙi ta bari a kawo kishiya, ta ƙi ta bari baƙi, uwar miji ma in ta zo ba a sauke ta. To me amfani irin waɗannan gidaje da za a zo a gina wannan ɗakuna babu wanda zai zauna? So ku gane cewa amfani da wuri, yawan mu'amala da wuri yakan kori shaiɗanun wurin, yakan kori aljanun wurin. Yanzu ko nan masallacin kun ga kullum ana karanta Qur'ani, ana wa'azi, ana tahajjudi, ana sallah. Ga wasu ofisoshi nan in aka bar su a rufe ba amfani da su, to aljanu suna zama a ciki. Haka duk wani ɗaki da ake tara shirgi da tarkace, shi ma yana cikin amakinu da masakinul jinni. Tarkace a ƙarafunan mota ne, a tsohon gado ne, a wasu kwanuka ne, a wata bazawara ce ta kashe aurenta aka zo aka tara gadonta da tsohon katifa a ciki, a menene irin ɗakunan nan da ake zuwa ake ajiya, kullum yana cikin duhu ba a mu'amala shi. Wani ma ɗakin masu ɗin sai a yi kusan wata 2, 3, 4, 5 ba a ma shiga ba sai da larura. Shi ma duk wurin aljanu ne. Ina yi muku bayani ne saboda shiga wurin, dan ba mamaki wata ta tura yaro cikin duhu, je ka ka ɗauko mana kaza, a'a a bi hankali. Ko a tura yaro a ce a bashi shara da daddare, a ce wai yaro ya je zubar da shara a bola ko ya je zuba a cikin dustbin. Wannan ma akwai haɗari. Zai iya zuwa yaro ne ba addu'a yake ba, ba komai ba, ya je zuba musu a kansu su kame shi. Wanda ke ma kina da ƙarfin addu'a. To iyayenmu da kakanninmu a da ba su fiye bari yaro yamma ma in ta yi ma sai a hana yaro fita. Kamar yadda annabi ya ce idan yaran ku in yamma ce ku kame yaran ku. To amma yanzu wani yanayi sai ga ana tura yaro irin wannan ɗakuna, je ka nemo sufana, je ka nemo ƙarfe kaza, je ka buɗe ka ɗauko kaza. Sto ne wanda yake wuri ne, wani tsohon ɗaki ne a ajiye, kuma ga duhu ba haske. Kamar yadda malamai suka faɗa cewa duk inda duhu yake, mugun duhu, to aljanu suna zama, suna son zaman duhu.
Yasa kuga kullum za ku ana mani sunan shi, ana haskakawa, dan haske alheri ne, haske ni'ima ne. Barin wuri da duhu, in dai ba larurar bacci kwanciya ba ta sa mutum ya yi addu'a shi kuma ya rufe ɗakin sai kwanta ya kashe wuta, da wannan abu ne. Amma duhu guri a bar shi duhu, ko a gida haka kawai a bar guri duhu, ba a sa fitila ba, ba a sa ƙwallon lantarki ba, wannan shi ma yana ɗaukan shaidanu suna zama dan saboda suna suturtuwa. Ai daman na gaya muku daga cikin ma'anar sunan aljinnu, an ce wa aljanu aljinnu ne lijtinanihim, sannan listitarihim, suna suturtuwa. Shi kullum ɓoye kansa yake inda ba za a gan shi ba, sannan saboda ba a ganin su da ido, shi yasa kullum daɗa ɓuya suke inda ba za a ainihin gansu ba. Suna mu'amala cikin mutane tabbas, amma ba da yawa ba, sun fi mu'amala inda yake gefe gefe ne. Don haka ya ku iyaye na mata, ku da kuke zama a cikin gidaje da irin waɗannan wurare, to akwai buƙatar kusan dukkan waɗannan wurare shaidanu aljanu suna zama a wurin, ba don komai ba saboda ku kare kawukanku da ainihin wato iyalinku da 'ya'yanku. Kuma wannan wuri idan za a shiga, to lalle a rinka shiga da addu'a. Yanzu kama a gida za ki ga an zo ana gina kango, mai gidanki yana yin gini, wani guri ne ya shekara 2 yana gini bai gama ba. Duk inda aka fara gini ba a gama ba, ba a kwana a ciki. To shi ma duk wurin aljanu ne, suna zama su tare gaba ɗaya a wurin. Abin da yake tayar da su shine ƙarfin addu'a. Eh, ƙarfin addu'a. Na sha gaya muku wani lokacin sai mutum ya ji ƙara a gidansa haka, ko ku ji ana ta hira, ke da mai gidanki sai ki je a bayan ɗakin ku ana ta hira har ana shewa. Wani lokacin ki ji muryar maza, wani lokacin ki ji muryar 'yan mata, kuma ku je ku duba ku ba kuwa shedanu ne, aljanu ne suna zama a wurin. Ko a ji ana daka, ki ji turmi, gidan ma gaba ɗaya ba turmi, amma sai ku ji a bayan ɗaki ana ta daka. Wata ta ce wallahi surfe ta ji ana ta yi da sauransu. Akwai wani ƙauye a suka ce wata rana cikin dare sai suka ji ƙaran mutane, ƙara suka ji da mata da yara can tsakiyar dare fa, kamar irin ƙarfe 3, mata da yara da alamar dawaki. Wani gurin aka ji guda kamar an yi ƙaura za a tafi. A gefen ƙauyen suka ji, suka ce to waɗannan baƙi ne, ina za su je? Wannan jama'ar yawansu sun fi ƙarfin mota, kuma gashi ana ruwa, ana wani mamakon ruwa ga duhu. Ashe aljanu ne suka yi wa ƙaura. Da suka zo za su wuce ta wani guri, wata gada ce ƙarama, wallahi da aka zo ruwa a gurin yadda ya kwashe gadan nan kamar ba a taɓa yin hanya a gurin ba. Ashe ta wurin suka bi, sun buɗe hanya ne sun wuce sun tafi. Wani dattijo ya ce eh, ai nan gurin sama da shekara kusan 70 zuwa 100 hanya ce ta ruwa, kuma lalle akwai shaidanu a wurin nan, ba mamaki sun yi ƙaura ne sun zo wucewa ta wurinsu. Wata halitta ce ta daban wanda suna da wahalan sha'ani da kuma ban tsoro a cikin sha'aninsu ƙwarai da gaske. Ko mutum yana tafiya yana ji ana bin sa a baya, kai ta leƙawa kana dubawa ka ga ba kowa, kuma kana jin motsi, duk su ne suke yi. To shi yasa da mutum ya ji wannan, da kin ji wannan, ki kama ayatul kursiyu, a kama karanta Qur'ani. Wannan malamai da suka san harkar aljanu suke mu'amala da bincike akan shedanu aljanu, duk su suke faɗin wannan. To ilimi, zuwa makaranta, sauraron malamai yakan taimaka wani lokacin mutum ya samu kariya. Bayan kariya a aƙidarsa, to zai kuma samu kariya a lafiyarsa da gangan jikinsa. Kusan wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Ibn Taymiyyah Allah masa rahama ya ce su shaidanu da aljanu duk kusan abu guda ne. Ya ce duk inda aka samu aljanu nan to ana samun waɗannan shaidanu ɗin. Kuma a cikinsu ya ce akwai dattawa, akwai masu shekaru waɗanda sun daɗe. Ya tabbata cewa aljani ɗaya shi yana iya daɗewa ya shekara 1000 a duniya. Su daɗewa suke yi. Mu ne mutane, annabi ya ce amaru ummati sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 ila 70. Shekarun al'umma ta tsakanin shekara 60 zuwa 70 ne. Anan ake ta mutuwa. La ilaha illallah. Allah ka yafe mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka yi mana afuwa. Ma'ana da yawa yawan wannan al'ummar, da yawa yawan ta wannan al'ummar tana mutuwa ne tsakanin 60 70. Ganiyar rayuwar iyakaci a ci moriyar duniyar a more mata, Baya wuce irin waɗannan shekarun. Duk wanda ya tsallaka shekara 70 to an fara lissafin babu shi, watakila in aure ma za a bayar na yarsa, to sai a ce manyan 'ya'yansa ne za su bayar. Ba fiye gayyatansa ɗaurin aure ba, in an zo wani guri ma sai a ba shi wuri a zaunar da shi gefe saboda shekarunsa sun tafi. Ga iyayenmu, ga dattawa nan, ga su a zaune shekara 70, 80, ana nan ana zaune ana ta abubuwa dai. Wasu abubuwa ma ana bayani ma ba sa ma ganewa zamani, abinda zamani ya zo da, saboda ba su san da su ba. Eh, Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. To wannan kenan. Hadisai da yawa sun zo a shari'a da suka yi hani a yi sallah a cikin banɗaki. Me yasa malamai suka ce li ajli ma fiha minan najasati? Saboda a cikin banɗakuna akwai najasa. Sannan illa ta biyu shine wali annaha ma'awa shaitan, shayatin wal jin. An ce kada a yi sallah ne a cikin banɗakuna. Na ɗaya akwai najasa, na biyu kuma banɗaki mafaka ne, mazaunar shaidan. Abinda ake nufi, duk inda banɗaki yake fa aljani zuwa yake zauna ya tare gaba ɗaya. Shi yana son datti, yana son ƙazanta, yana son wari. Su kuma wannan halittar haka Allah ya yi su da son ƙazanta. Ku duba shari'a, sai musulunci ya ce a kula da tsafta. Kenan tsabar ƙazanta ma yakan sa shaidanu su makale miki. Yanzu da yawa ana samun mata suna da aljanu, suna da aljanu a jikinsu. To karki manta, karki raba, ba mamaki wata ƙazanta take da shi, shaidanun suka makale mata, suna son zama a jikinta. Ba wankan kirki, ba gyaran gashi, ba gyaran jiki, ko gidanta tarkace tsummo kara, ɗakunanta ba ta shiguwa, kicin ɗinta kayan tarkace, ga yana, ga ƙura, ga datti ƙarƙashin gadonta, yadda kika san wato ɗakin wata tsohuwa mai shekara 37, mai shekara wato 130. Tarkace, kun san tsofaffi akwai ajiye tarkace da datti. Ki tarar da mata aure tana da irin wannan, kina tarawa kanki ainihin wato shaidanu ne, dan suna son wannan duhun da kayan tarkace da ƙazanta da rashin kulawa. Asali ma mace bai kamata ta zama ƙazama ba asali. Ku kam ai ku ya kamata a gani ai sha'awar ku, saboda gyara jikinku, kwalliya, tsafta, ha? To amma al'amura sun canja. Yanzu wasu matan, Allah ya sauwaƙe, mazajen su ma sun fi su tsafta. A ce namiji miji ya fi ki tsafta, ai an lalace. Wata wai wani ya zaro 200, mijin ya ce karbi ki ɗauka, me za a ci, je ki kitso. Ashe ta daɗe ne ba ta yi kitso ba. Yanzu ke dan lalacewa sai mai gidanki ya ce ki je ki kitso. Kaga mace tana zaune ana hira tana ta rankwashin kanta gagagat gagagat, tana ta sosa kai. Me ya faru? Ashe tsabar kazanta ne da datti, kan ya ninkima da ƙura. Kitso an yi shi ya daɗe ba kwance shi ba. Ga kayan uban kwarkwata a ci ba a cewa komai, ga dandruff duk ya cika mata kai. Kiga mace ta zo tana tsefe kanta yanda kika san wato garin masara ne aka zuba a cikin kanta, yana tsatsafa yana zuba. Me ya faru? Irin dandruff ɗin nan ne, dattin kai ya mamaye. Wallahi abun kunya ne a gare ki. So ƙazanta dalili ne na samun shedan ya zauna a jikinka, saboda su suna cin moriya da wannan ƙazantar. Da haka ku kula, ku zama masu gyara jikinku, masu tsaftace jikinku. Wannan shine sifar mace da kamalarta da mutuncinta. Ba kuma gangan jiki kawai ba, iyayena mata. Lalle kicin ɗin ke zama yana da tsafta. Kicin gidan abinci ne. Akwai haɗari a bar gidan dafa abinci cikin ƙazanta. Kayan daddawa da wata kuka wata 7 ba a gama cinye ta ba har yanzu. Ga magi an ajiye an hada shi da kananzir, ga robar kananzir, ga robar man gyaɗa da na manja ga baki ɗaya, ga tsofaffin kwanuka an ci abinci kwana 7 ba a wanke su ba, ga hunhuna, ga musa, duk abu yayi, ga tsohon biredi an ajiye shi, ga wancan, ga wannan, ga wake, ga sabulun wanke-wanke duk a cikin kicin gaba ɗaya, duk tarkacen duniya. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Wata in an zo kicin ɗinta wallahi sai dai an sa hannu an toshe baki, an toshe hanci, saboda ba zai shigo ba. A haka za ki zo ki taiwa mutane abinci da ƙazanta, ki cutar da 'ya'yanki, ki cutar da kanki, ki cutar da mai gidanki, saboda baya zuwa ya gani. Na gaya wasu maza ina musu wa'azi, na ce yana daga cikin hanyoyin kula da gida miji ya rinka ziyarar kicin ɗin matarsa.
Kuma galiban mata ba sa so a je kicin ɗinsu, musamman miji mai sa ido. Sai ki ji ana tsaya tsaya za a kawo maka abincinka ne za a kawo maka. In ka je ka shiga ka ga yadda kicin ɗin yake, wallahi ba ka sha'awar abincin ta ba. Ga hayaƙi, ga ƙura, ga datti, ga kaza. Kwano za a zuba ma abinci, sai a ɗauki ƙarshen zani, tushen gindin zani, sai a goge maka kwano a zubo maka shi. Wata ma an ce za ta zuba mai gidanta abinci, kwanukan da aka ci abinci saboda ganda ba ta iya wanke-wanke, sai ta ɗauki ƙarshen kwanon, bakin kwanon, sai ta katse, sai ta kewaye, sai ta zuba masa miyarsa a ciki. In ya zo kin ga sai ta gaurewa, dawa miyar kubewa ce mai yauki, sai ta haɗu su haɗu da juna kawai. Allah ya sauwaƙe muku, Allah ya gyara. Banɗakuna su ma a kula da su, iyayena mata, aikin ku ne, hakkin ku ne. Ba mai gidanki zai wanke miki banɗaki ba. Mace mai himma, mace mai ƙoƙari ita ce wadda banɗakin ta tas, ba datti ba ƙazanta. Kuma koda na gargajiya ne irin na tsuguna a jefa ɗin nan, kina kula, kina sa masa kananzir, kananzir yana kashe wari, kina ɗan jefa masa 'yan ƙwayoyin magunguna da yake kashe ɗoyi da kashe tasirin ƙwayoyin cuta. Idan na zamani ne, kina fuloshin, kina wankewa, kina sa masa haifo, kina sa masa Izal, kina sa omo mai kyau, kina tsaftacewa. Banɗakin ki yana da turaren ƙanshi da an yi amfani da shi ki feffesa da ainihin wato maganin ƙwari da waye da sauransu. Duk ku kula da wannan. Banɗakin ki ya zama ba kya jin kunya, ba kya jin kaza. Wani bawan Allah ya je zai zagaya a banɗakin wani gida, irin falo ne, an yi baƙi, zai zagaya, sai aka ce a ɗan dakata, ɗan tsaya tukunna, a ɗan saurara. A to ya aka yi banɗakin ki an yi baƙi ba za a shiga ba sai an saurara? Ashe banɗakin bayi da kyau, ba ta wankewa, ba ta kula da shi. Kuma banɗakin na falon mai gidanta ne. Yayi wani dabbare dabbare, yayi wani jaja jaja, ga alamar fitsari ya daɗe a jiki, ga sauran bayan gida, ga waye, ga ɗoyi, ga kyankyasai, ga ƙwari, ga menene. Wal iyazu billah. Wallahi ba mijinki ne ya ji kunya ba, ke ne kika kunyata, ke ne kika kunyata. Mace yau daman mace tana iya zama tana gida ban ɗaki a lalace. Bawan Allah ya matsu lawurjan wandansa a hannu yana jira, ashe wankin banɗaki ake. A lokacin aka ɗauko Izal ana yi, aka ɗauko abun tsuntsiya ana wawwankewa, ana sa tsuntsiya kwa ana sharcewa, ana sa omo ana wankewa. Da me kike yi? To akwai wanda ya zo ma mai gida ne zai shiga banɗakin nasa, ya taho da gudu, gudawa ta kama shi a guje, banɗakinsa ne a ɗakinsa. Sai matar ta ce, dan Allah tsaya, kai mun arziki, ɗan dakata dakata. Me ya faru? Ashe akwai kaya a ajiye a ciki ba a gyara ba. Fuloshin fa wasu matan ba sa iya fuloshin. Yara su shiga su yi amfani da banɗakin uba ko mai gida, wanda na sha gaya muku a karatu, yana daga cikin kuskure a wannan zamani a yanzu lokacin ɗaukan cututtuka, a rinka barin yara suna shiga banɗakin ubansu in dai akwai wani banɗakin. Ya kamata mai gida a mutunta shi, a tsare masa toilet ɗinsa. Amma wata saboda rashin tsarin ta, baƙi idan ta yi wallahi sai ta shigar da su banɗakin mai gidanta. Wani yana da cuta, wani da ya tsuguna cuta yake zubarwa. Shi yasa kuke samun infection yawanci daga cikin larurar mata yau, likitoci suna faɗa infection. Ki zo ki ta yoyo haka kawai, wani ruwa ya ta fita a jikinki mai ɗoyi, ke ba ƙurji ba, ke ba ciwo kika ji ba, ai ta magani ya ƙi warkewa. Duk cututtukan banɗaki ne, likitoci suke faɗan wannan. Kar ku tsammani muna muku magana ne da ka, da ilimi muke muku. Kuma duk abin da annabi ya ce a yi, to wallahi yana da tasiri da rayuwa, inganta rayuwar mutum da kuma lafiyar mutum. Ga mace tana ta wannan ciwuka, ta kamu da wannan infection din, ta shafa wa mijinta wannan infection din, ta shafa wa kishiyarta, ta shafa wa sauran mata. Mace ɗaya idan ta kamu da wannan ciwon infection din, wallahi idan tana da kishiyoyi duk sai ta shafa musu. Daman mai gidanta kan automatically ya kamu. Haka kawai kana zaman lafiya mace ta shafa maka masifa. Mutum ya ta fama kuraje ne, a'a su ta ruwa a jikin mutum, ya kurji ya fito yana fidda ɗiwa ɗiwa, yana fidda wani ruwa, bai da kyau. Kuma wahalar warkewa infection ɗin nan. Yanzu wannan bayanin ina yi, ina bayani kun fi ni sanin me infection. Shi yasa ma likitoci suke cewa kuskure ne ma mace ma ta rinka zuwa irin public banɗaki, public toilets tana tsuguno.
Musamman ku jikinku nan da nan yake ɗaukan cuta, da kin tsuguna yana dab da ƙasa, ƙwayoyin cututtuka sai su shiga jikinki, sai ki je ki kamu, ki cutar da kanki, cutar da mai gidanki, ki shekaru kina fama, mai gidanki ya ƙaurace miki saboda kina wani ciwo baki gama warkewa ba. Akwai haɗari. Shi yasa wasu matan suna ƙoƙari. Akwai wasu mata da na gani makarantun islamiyya suke zuwa, wallahi saboda ƙoƙarinsu da kulawa, in larura ta kama za su shiga banɗaki sai dole shiga banɗakin makaranta, amma in za su shiga a jakarsu suna da 'yan abubuwan fesawa na kashe ƙwayoyin cuta. Za ta shiga da ɗan Izal ɗinta, za ta shiga da ɗan Dettol ɗinta, za ta shiga da ɗan kaza, sai ta ɗan wawwatsa ruwa, sai ta wawwatsa a wannan wurin sannan ta tsuguna. Ana ganin kamar ƙarya ce da ita ko waye da ita, ba ƙarya, lafiya mutum dole ne. Kamar wanda zaki je gidan biki kwana ɗaya kwana biyu, tafi da ɗan maganin ki, ba lallai masu gidan suna da kulawa ba. Na san ku yanzu nan a ƙauye ne kuna ganin wannan karatun kamar wani abu ne sabo, haka za ku gani, amma wallahi larura ce. Dubban ɗakin da yake da ƙazanta wallahi ki haƙura da shi, don tabbas zai iya jefa ki cikin cutar da sai ki shekaru baki warke ba. Mutuncin ki ku ke mace ai shine ke. Duk matar da ta bari mutuncinta ya taɓu, mijinki ya cutu, rayuwarki za ta cutu. Sannan kuma in kina da kishiyoyi, su ma za ki taɓa musu mutuncinsu na mata saboda wannan ƙazanta. Kun ga yanzu a nan gudun kawai akan harkar banɗaki ne, wallahi sai mu yi awa guda muna yi. Ku gyara, ku tsaftace, ku kula ɗakunanku da tsafta, ɗakunan mazajenku da tsafta, gidanku da tsafta. Mace mai tsari, mace mai sani ya kamata, ba a samun ƙazanta a gidanta sam. Tarkace, bola, datti, ƙazanta, yana a ɗaki. Ki ga matar aure tana kwana a ɗaki, wai ɗakinta wai akwai wai yana. Me yana? Abinda za ki saka tsuntsiya kina cirewa duk sati, duk kwana uku. Gizo-gizo ki ga yayi university guda, jami'a guda ya kafa da shi da 'ya'yansa da jikokinsa da tattaba kunnensa. Haba da Allah. Ko ki ga durowar ta ƙwari, durowa gurin aji kaya ƙwari, kyankyasai, kiyashi, komai naki. In abinci kika yi, kiyashi, ƙwari suna iya shiga a gidanki. Ba a iya ajiye abu. In dai aka ajiye abu ya kwana, to sai ya kwana da ƙwari. Ƙazanta ce. Sai ki ji tana wallahi gidan ne ƙwari. Ke ce mai ƙwarin, ke ce mai ƙwarin. Ai ƙwari akwai abin da ake koran su. Ku yi haƙuri, irin waɗannan abubuwa da ya shafe ku na gida dole ne a rinka karantar da ku lokaci bayan lokaci, a rinka nusantar da ku. Ba daɗi mai gida ya dawo gidansa bai da kwanciyar hankali, bai da nutsuwa, ƙazanta ta yi yawa, wallahi ba daɗi. Yanzu ko irin sauro ɗin nan da kuke gani, mai gida ya dawo yana ta koran sauro a falonki, ƙarƙashin kujeranki sauro, kina ina? Kina ina? In ba maganin sauro, ko itacen darbejiya, ganyen darbejiya kika bunka masa wuta, in yi hayaki ɗacinsa kaɗai sai ya kori sauran ɗakin. To ya aka yi kika bari sauro ya shigo ɗakinki? Ga net ga komai, saboda baki da tsari. Yamma za ta yi ki bar ƙofar ɗakinki a wangale, dukkan sauran da ya yi cirani ya dawo yana neman mafaka a ɗakinki zai fake. Yasa kullum kuna da malaria, ke malaria, mai gidanki malaria, ƴaƴanki malaria, jaririn cikinki ma da malaria yake fitowa saboda bala'i. Ku gyara, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Idan kuna tare da ni, waɗannan wurare gabaki ɗaya annabi ya ce akwai shaidanu. Kenan illar hana yin sallah a banɗaki saboda akwai najasa da datti. Kuma an gaya muku ku yi addu'a za ku shiga banɗaki, kuma ku tsaftace banɗakunan ku don ku rage yawan shaidanu da suke cikin banɗakunan ku, da na birni da na ƙauye kuma gabaki ɗaya. Sannan kuma ma'awar shayatin. Sannan annabi ya hana sallah al-maqbara a cikin makabarta. Malamai suke cewa dalilai da yawa annabi ya hana sallah a makabarta. Na farko dai li'anna dhari'atun ila shirk, wani hanya ne da zai sa mutum ya je shirka da Allah. Mu'amala da makabarta, sallah makabarta, wani zai je yana kallon kabari yana sallah, kamar yadda da yawa yanzu gurare da ake da ƙarancin aƙida da bid'a ta yi katutu ta yi yawa, sai a zo a gina masallaci, hancin masallacin kan liman ɗin yana kallon tsakiyar makabarta, wanda wannan haram ne. Manzo Allah ya ce la tusallu ila alquburi wa la tajlisu alaiha, Kar ku yi sallah kuna kallon makabarta, kuna kallon kabari, kar kuma ku zauna akan kabari. To ɗaya illar da ta sa kenan kar a yi sallah a makabarta, saboda zari'a ne ila shirki. Sannan kuma suka ce ma'awa ne na shaidanu, matattaran shaidanu ne da kuma aljanu. Shi ma kuma makabarta akwai datti da kazanta, ana samun ciyawa, ana samun itatuwa, ana samun macizai, ana samun beraye, gafiyoyi duk a makabarta. Saboda me? Mutane ba sa zama a wurin. Da haka waɗannan dabbobi sun samu sun zauna a wurin, aljanu ma sai su zo su zauna a wannan guri. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sannan kuma malamai suka ce duk wurin da ake zama da rana da daddare kuma mutane ba sa zama a gurin, su rufe su tafi, to shi ma wannan wurin wuri ne na zaman shaidanu. Na yi muku bayani a karatu a da a baya, dukkan inda ɗan adam ya kauce ya bar wannan wurin bai amfani da shi, in dai ba zikirullahi ake yi ba da ambaton Allah ba, to shaidanu fa suna zuwa su zauna. Kamar yanzu misali makarantu, kun ga ana yini ana mu'amala da su, sai dai makarantun Qur'ani, wanda wannan kuma daman shi shaidani mugu baya iya zama inda ake karanta Qur'ani, amma suna zuwa su zauna a cikin makarantu. Ana tashi su ma da daddare za su zo su shimfiɗa su kwana a wurin. Su kuma Allah ya jarabe suna rayuwa a cikin mutane, su ba su da gini nasu na zahiri da zamu gani, amma suna iya ƙwatar wuri na ɗan adam. Aljani yana iya ƙwace wurin zama na ɗan adam. Yaga mutum yana ta samun matsala in ya zauna wuri, fitintinu suna faruwa, sai ki ji mutum dole ma dai sai ya bar gurin. Misali akwai wanda ya zo yake zaune a gurin gidansa, sai ke cewa wallahi wani ɗaki a gidansa insha Allah tabaraka ta'ala matarsa ta zuba kaya bini bini, sai aga gobara ta tashi, ba wuta ba lantarki ba komai, sai aga wuta ta kama, a kashe da ƙyar suka yi tai ba su gane ba. Ya ce sai ya tashi, sai ya ce matar ta tashi, sai ya dawo wurin shi ya zauna, shi ma ɗin gobara ce ta kamawa. To me alaƙar gobara ce ta kamawa ba hura wuta ba aka yi ba? Shaidanu ne, aljanu ne. Kenan gurin yana buƙatar zikiri, yana buƙatar ambaton Allah. Kasuwanni, ai ana zuwa a ci kasuwa ai hada-hada da daddare da rana ko? Akwai kasuwan da yamma ta ana rufewa. To a kasuwannin akan samu sauran doya, a'a kasusuwa, a'a an ci tsire an jefar da abin nan, a'a an yi kaza, an rurrufe ba kowa da daddare. To irin wannan al'aswaq malamai suka ce shaidanu suna zuwa, su kuma mutane suna fita, su kuma suna zama a wurin. Kuma masu gadin wurin za su ba ku labari suna jin motsi ko su ji kamar ana taɓa wani abu, shaidanu ne suke zama a wurin. Shi yasa wato a addu'a makami ce ga mumini wallahi. Annabi Suleiman ya yi wasiya wa mutanensa kamar yadda malamai suka ruwaito, ya ce wa almajiransa, yake gaya wani, ya ce kai in dai in istata'ata, in dai kana da dama, la takunanna awwal man yadkhulu suq, kar ka zama kai ne mutum na farko da zai fara shiga kasuwa. A buɗe kasuwa kai ne na farkon shiga. Wala takuna akhira man yakhruju minha, kuma inda hali kai ya zama kai ne na ƙarshen fita daga kasuwa. Yace fa innaha ma'arakatu shayatin, a daidai wannan lokaci, lokaci ne na ma'araka da zirga-zirga da zurubtu na shaidanu aljanu a waɗannan wurare. Yace kuma a nan shaidan yake kafa tutarsa duk inda kasuwa take. Wa biha yansibu shaitanu rayatahu, shaidan a kowace kasuwa sai ya kafa tutarsa. Malamai suka ce me hikimar haka? Suka ce shi yasa annabi ya ce yana cikin abghadul amakini, wuraren da Allah yake fushi da su baya son su, al-aswaq, kasuwanni. A'a, saboda Allah baya so ai kasuwa? A'a, ba haka bane. Saboda saye da sayarwa haramun ne? A'a. Ɗabi'ar yanayin kasuwa Wuri ne da mutanen kirki da na banza suke haɗuwa. A kasuwa ana ƙarya saboda akwai tutar shedan a cikin kasuwa. A kasuwa ana zamba cikin aminci saboda shedan ya kafa tutarsa tun farkon dare ko tun farkon yini. Shi sa aka ce kar ka zama kai ne na farkon shiga, shedan yana kafawa a kafa tare da kai. A kasuwa ake sane, a kasuwa ɗan kasuwa yake cutan baƙo wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. A kasuwa ake cin riba, a kasuwa ake samun bayyana tsiraici, a kasuwa ake kaza. Wurare abubuwa da yawa da ake yi a kasuwa waɗanda suke wato ba na halal ba. Shi yasa duk wanda zai zauna a kasuwa yake mu'amala da kasuwa dole sai ya kula da wannan abun. Kar ya ci haram, kar ya kalli haram, kar ya mu'amala da haram, kar ya cutar da wani, kar a bari a zalunci wasu. Dole sai an kula da wannan, dole dole. To wannan shine daga cikin maganganun salaf magabata na ƙwarai. Wannan riwayar Imam Muslim ya kawo ta a cikin sahihinsa, hadisi ne ingantacce. Sannan an ce gidajen da a gidaje namu ma gidaje da muke kwana, suka ce wa shayatinu tabitu fil buyuti allati yaskunuha an-nas. Shaydanu aljanu suna kwana a wuraren da mutane suke kwana. Inda muke kwana su ma suna zuwa su kwana. A'a, kina ƙoƙarin gyara gado da shimfiɗa, ashe akwai aljanu su ma suna gyarawa a wurin, tare za a kwana da su. Amma suka ce wa tatruduha tasmiyatu wa zikrullah, bismillah da ambatan Allah ke koran shaidanu da aljanu a cikin ɗakunan mu. Kenan ɗakunan da ba a bismillah, ɗakunan da ba a kiran sunan Allah, ba a zikiri in za a kwanta, to tabbas garanti da aljanu ake kwana. Kamar yadda jiya na kawo muku hadisi, duk mutumin da ya zo zai ci abinci, namiji ko mace, bai yi bismillah ya ambaci Allah ba, to tabbas da shi da shaidanu suke cin abincin. Shi yasa manzo Allah ya ce idan za ku ci abinci ku ambaci Allah, lalle ne za ku ci abinci ku ambaci Allah. In ba haka ba kuna ci tare da shaidanu. To haka yanzu kwanciya ma, duk wacce za ta kwanta ba ta yi zikiri ba, ba ta ambaci Allah ba, to wallahi tana kwanciya da shaidanu. Malamai suka ce wa tatruduha at-tasmiya wa zikrullah wa qira'atul Qur'an. Bismillah, yin ambaton Allah, karanta alqur'ani in za a kwanta bacci. Ku duba wata hikima da aka ce a rinka karanta Qur'ani in za a kwanta bacci ko yaya. Akwai tasiri na kore shaidanu da aljanu da suke cikin wannan ɗakuna da ake kwanciya. Musamman malamai suka ce suratul Baqara da ayatul Kursiyyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa iqra'u al-Baqara, ku rinka karanta suratul Baqara, fa innaha la yastati'uha al-batala. Shaidanu da matsafa masihirta ba sa iyawa da suratul Baqara, ta fi ƙarfin su. Sannan suratul Baqara duk inda ake karanta ta aljani mugu baya iya zama, sai dai musulmi. Musulmi ko idan ya zauna a wurin ba zai iya cutar da mutum ba. Ina fata ana fahimta. So ya kamata ku yi ƙoƙari ku raya gidajenku da karatun Alƙur'ani. Yanzu irin Saudi Ƙur'an ɗin nan ai ta kunnawa, ko kuma wasu tashoshi da ake kunna Ƙur'ani. Haka kuma malamai suka ce duk inda ake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe to akwai shaidanu da aljanu a wurin. Idan ɗakin ki kullum disco da sound ake kunnawa, wallahi akwai shaidanu akwai aljanu a ciki. Masu kunna kiɗa a wayarsu, ki ga mace abin mamaki ma, bai ma mace kan ma bai ma dace a ji tana jin kiɗa ba. Ai ke kam sai Ƙur'ani, ai sai dai wa'azi shine abin da ya dace da ke, amma ki ji mace tana jin kiɗa. To jin kiɗa da waƙa, duk inda ake kaɗe-kaɗe a waƙe-waƙe ko ake taro ana kiɗa ana waƙa, to shaidanu suna nan birjik a tattare a wannan gurin. Ina fata ana fahimta. To Allah ya ganar da mu. Daga cikin wuraren da za mu tsaya shine menene alamomin shaidan ya shiga jikin mutum. Akwai maganganu masu tarin yawa da malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. La'alla ban sani ba ko gobe za mu ƙarisa dalilai da suke tabbatar da shaidan aljani yana iya shiga jikin mutum. Wasu na ƙoƙarin korewa su ce aljani baya iya shiga jikin mutum, yana shiga. Gobe insha Allah za mu yi bayani akai. Ina fata ana fahimta. A wasu da yawa akwai aljanu a jikinsu. Shi aljani Allah ya ba shi daman da zai iya narkewa ya shiga jikin mutum ya rinka cutar da shi. Shi yasa ake so wato a yi ƙoƙari A kiyaye abubuwa kamar haka: riko da Alkur'ani, riko da sunna, yawan karatun Alkur'ani da addu'o'in da Annabi ya zo da su, aliltija'u ila Allah, komawa da karkata zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan da neman kariya daga gare shi, alishghalu bi zikrillah, shagaltuwa da ambaton Allah, luzumu jama'atul muslimin, mutum ya lazimci zama cikin musulmi masu ibada da sauransu, da sanin shi ɗabi'a shedan da aljani, da tuba da istighfari yana sa mutum ya rabu da shedan. Na farko, alamun kamuwar shedan ko kamuwar aljanu a jikin mutum su ne kamar haka: yawan mantuwa. Wannan malaman ruqiya, malaman da suke da mu'amala da harkar aljanu, suka karanta mu'amala da aljanu da ɗabi'a su, suka rubuta a cikin littafansu. Duk wacce take da yawan mantuwa, mantuwa oba yayi yawa ya wuce hankali, to tabbas akwai shaidanu da aljanu a jikinta. Komai ta manta. Yanzu yanzu mai gida ya ce yi kaza, kina zama ki ce kin manta. Duk abin da za a shirya da ke na alkhairi kin manta. Mantuwar ta wuce hankali, wannan alama ne na shafan aljan. Yawan fushi haka kawai, ba dalili, ba gaira ba dalili, mutum ya ta fushi, ko ki ganta a turbune kullum fuskarta a motse, sai ka ce an mata bishara da mutuwa. Mai gidanta ya yi magana ta ce haka take, in za a gyara ta a gyara ta. Allah baki haƙuri. Yawan fushi, turbunan fuska haka kawai, da waɗanda za a ga suna gatsine haka kawai, ita kadai fa tana zaune shiga ita kadai, ba wai inda ma da wani suke ko an bata mata rai tana yi to shine, amma ki ga mace ita kadai tana ta gyaɗi ne, ta murguɗa baki nan, ta murguɗa baki nan, aljanu ne a jikinta birjik, suna ta wahal da ita, iska na wahal da mai kayan kara. Ki koma ki riƙe Ƙur'ani da zikiri da addu'o'i. Firgita haka kawai, mutum yana zaune sai gabansa ya faɗi faras, sai ya ji gabansa ya faɗi, ba wani abu ya faru ba, ba wani abu aka daka ba, kai ta faɗuwar gaba. Wannan ma alama ne na shaidan, alama ne na aljani a jikin mutum, ko dai yana jikinki ko kuma yana abin. Ga wata fa ta fara gatsine fa, na hango wata tana ta gyatsine fa. To a biya hankali, Allah mana afuwa. Faduwar gaba haka kawai, da kin ji wannan ki kama karatun Qur'ani, kuma kar ki bari ya zama kina da wannan ɗabi'ar ta faduwar gaba ko yaushe. Haka yawan yin kuka ba sababi, mutum ya ta kuka ba a faɗa ba, ba miji ya ɓata miki ba, ba uwa ta mutu ba, ba uba ba, ba asara ba, komai ba, mutum ya ta zubar da hawaye, kuma ba na tsoron Allah ba, ba lahira ta tana ba, haka kawai ta kuka tana zubar da hawaye. To wannan alama ne na sihiri a jikin mutum, sannan kuma alama ne na samuwar shedan ko aljani a cikin mutum. Ban sani ko kun gane. Sannan son mutum ya zauna a wuri shi shi kadai, hubbul uzla, mutum shi ya fi son shi kadai, ba ta zama a cikin mutane, sai dai ta tafi wuri ita kadai ta zauna. Kuma wani ya zo zauna kusa da ita yana hira, sai ta tashi ta bar wurin. Alama ne na akwai aljani a jikin mutum. Ki ga mace ta je ta shiga ɗaki ita kadai ta zauna ta ki fita. Kuma ga son zama cikin duhu, duk wanda aka ga yana sha'awar ya zauna a cikin duhu shi kadai, to shi ma wannan alama akwai aljani a jikinsa. Shi yasa za a yi ta samun matsaloli da damuwa. Duhu ba ta son haske, sai duhu, su kan jama'ar duhu ce. Dama mun yi bayani aljanu suna son duhu, to sun shiga ne sun mamaye ta gaba ɗaya ko sun mamaye ki gaba ɗaya. Ƙin yin aure haka kawai ba sababi, ki ga yarinya ta ƙi ta yi aure, duk wanda ya zo ta kora, duk wanda ya zo ba ta so, ba a ma mata magana aure. Akwai yarinya da iyayenta suka mun magana, suka ce a taimaka musu, yau shekarar ta tana neman 50, 40 da wajen bakwai da wani abu. Ga ta nan wai afa a matsayin wai budurwa, ita ma wai in gari ya waye wai sai ta kwalliya, wai ta shiga wai layin wai 'yan mata, amma magana aure ba a mata aure. Ta ce a duniya, muka yi magana da ita, ta ce a duniya malam ba abin da nake kyama irin aure, kawai ni abin ne. Na ce to ya za ki yi kirayu kina mace, kin share wannan shekaru, kin zama umma, kin zama mama, kin zama inna, baki aure ba. Ta ki ta yi. To shi ma wannan aje a ta zabga mata ruqiya da karatun Qur'ani, wallahi akwai shaidanu a jikinta. Ki ga yarinya budurwa tun tana da sifar yarintarta na 'yan mata, amma wallahi tallahi sai ta fara motsewa tana fita daga hayyacinta. Alama ne na shafan aljan, akwai shi a jikinta, kin yin aure. Haka namiji, a ga namiji ya balaga ya girma da wadata da rufin asiri, amma baya son aure, ko dai an masa sihiri ko kuma akwai aljanar da ya aura sun makale a jikinsa. Dan namiji Mutum yana iya auren aljana, ko yana so ko baya so, ko ya yadda ko bai yadda ba, ta zama matarsa. Yana kwanciya da daddare ta zo su rinka kwana. Kamar yadda kuma mace tana iya auren aljani namiji, ko ta yadda, auren dole kenan, ko ta yadda ko bata yadda ba, ko tana so ko bata so, tana kwanciya bacci aljani zai zo ta kwana da ita. Wanda wannan ya sha faruwa, wasu har karya musu azumi ma suke yi. Wata ta ce ta zo ta kwanta da baccin safe da azumi, ga aljani ya zo mata, ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza, wal iyazu billahi. To wannan kuma wata matsala ce ta fiqihu, shin azumin ya karye ko bai karye ba, wannan wani abu ne shi kuma daban. Amma dai zahiri azumin bai karye ba, tunda ba yin ta ba ne, kuma ba da dan adam abin ya same ta ba, ba kuma zaɓin ta ba ne ba. So duk wannan shi ma alama ne na shafan me, alama na shafan aljani. Sannan daga cikin alamomin, shiru haka, mutum kawai ya ƙi magana, kuma da ba ɗabi'arsa ba ce, sai a ce wane yanzu baya magana, zai iya yin awa 2 3 baya magana da kowa, 4 ma. To shi ma wannan aje a mai ruƙiya, a neman masa magani. Yawan fushi, yawan faduwar gaba, yawan ɓacin rai, uzula, keɓantan wuri mutum shi kaɗai, ba wai don tsoron Allah ba, a'a, ɗabi'arsa ne, shi baya zama cikin mutane, shi baya son mutane. Duk wannan alama ne na shafan shaidan. Sannan kuma idan mutum ya kwanta bacci, aje yana ta tauna cingam, ba fa cingam a bakin, aje yana ta kakakakaka haka, tauna kat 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 kat. In kuna kwance a gefe kika leƙa sai ki ɗauka wani ƙashi aka kawo mata da daddare. Wallahi shaidanu ne, chewing kenan. Ko yaron ki ne kika ga yana irin wannan, to a maza a tofe shi da azkaru, a tofe shi da addu'o'i. Mummunan mafarki alama ne na shaidanu sun kawo mutum ziyara. Kamar mutum ya mafarki na tashin hankali na bala'i. Mutum in ya tashi ba wani in ya wani mafarkin wallahi sai ya zauna a gadonsa ya huta, saboda wahalar da ya sha a cikin mafarkin. Shaidanu ne. Mutum ya gan shi a makabarta, kullum mafarkin makabarta aljanu ne. Kullum mafarkin kwata, yau ga ki a kwata, daman na gaya muku makabarta kwata wajen aljanu ne. To shi ma wannan alama ne akwai aljani a jikinki ko aljanu, ko suna zuwa ko suna zaune a jikinki. Mutum ya mafarki gashi ya tashi sama, kiga mutum ya fuffuke yau ga daɗi wannan mafarkin, ji za ka yi kawai ka tashi sama. Wani lokacin za ka yi tafiya ba sai ka yi tafiya kawai, da ka ɗaga haka kawai sai dai ka ji kana tafiya yau ga gudu. Wallahi aljanu ne, shaidanu ne. Tashi sama, in dai kin ji kina tashi sama kamar tsuntsu, to ki nemi addu'a maza maza, ki tayi ko kai tayi, ko namiji yake wannan ko mace yake wannan. Mafarkin ruwa, kullun ke ana ruwan sama, haba hajiya, kullun ruwan sama, ko kullum mutum ya gan shi a kogi, aljanu ne. Dan dama yana cikin amakin da masakinul jinni shine kwazazzabai, kududdufai, koguna, gurin ruwa, tafki babba. Wannan kan daman mahaɗarsu ne, matattararsu ne. Da haka yayin da mutum zai ji gashi a kogi ko yana ta wanka kullum, wai ke mafarkin ki sai ka ce agwagwa, bindin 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 bindin, aikin kenan. Wallahi shaidanu ne. Ko mutum ya ga ruwa yana dukansa, ko ya gan shi a tsakiyar daji, kullum ga ka a tsakiyar daji ba kowa sai kai kaɗai, tuntuni sun ɗauke ka sun kai ka ne. Yana da cikin alamar shafan aljan, duk wannan littattafai malamai suka faɗa, shine mutum ya rinka barin gida ya tafi wani wuri ya je ya zauna, kawai sai dai a neme shi a rasa. Aljanu ne a jikinsa, su suke ɗaukan shi. Mutum ya ɓata haka kawai, a neme sai a je a tarar da shi a daji a gindin bishiya shi kaɗai yana zaune. Me yake yi? Allahu alam. Wannan duk alamomi ne na shafan aljan. Lokaci yayi kuma abubuwan ba su ƙare ba. Ina fatan insha Allah ta'ala Allah ya ba mu ikon gyarawa. Karatun da ya bai da daɗi, dan yau kan ko Allahu akbar ko ɗaya ma ba a yi ba. Ayi, saboda yau na san yau wata sharkaf ta gama jikewa da gumi, yanzu kafin ta tashi ji za ta yi kamar yau da ita nake. Ni wala ba da ke nake ba, amma duk wanda ya tsargu da shi nake. Yawwa, sai a je a kama Qur'ani. Gobe za mu faɗi maganin karya aljani, maganin yin nasara akan aljani in Allah ya soya da gobe Talata ko? A gobe ranar rufewa? Wannan aljanu sun zo da matsala kenan. Kai ni kan ba zan rufe da magana aljani ba gaskiya.
Yanzu a taɓa a mu zo mu tafi Kano, ana ta tunani na a ce ya zo ya kawo mana aljanu garin nan. Eh, na san dai abin da za a yi dai, ko da na ɗan ƙarasa na kawo wani abu da zan ɗan rufe muku da shi da za ku ɗan ji garma garma, ku ɗan ji daɗi daɗi. Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mana albarka duka. Kamar yadda na gaya muku, muna da manya-manyan baƙi da sun zo, manya-manyan malamai ne wanda Allah ya kawo su wannan wuri. A saurara kai kai, maraya fa baya hayaniya. Yawa, duk maraya baya hayaniya. Wanda Allah ya kawo su suka yi tattaki daga birnin Kano suka kawo mana wannan ziyara. To Allah ai musu addu'a ce Allah saka muku da alkhairi. Daga cikinsu akwai Malam Muhammad Zangina Usman, wanda shine shugaban tafiya. Akwai Malam Muftar Isa Dawanau, akwai Malam Anas Muhammad Madabo, akwai Malam Muhammad Kabir Ahmad, akwai Dr. Jamil Lawal Ajiya, akwai Malam Ismail Darus Sunna. Waɗannan gabaki ɗayansu, wani abun mamaki, su ne na hannun daman Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Su ne number one ɗin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Su ne manya-manyan ɗalibansa na kusa da shi, abokanan shawara wanda bacci yake raba su. Da haka yanzu ma daga Kano aka.